Ɗan uwa da ƴar uwa, idan aka ce kana da iska ko kina da iska, to fa baku ga ta zama ba. Baku ga ta zama ba. Kasala ba taku bace ba. Ku yi duk mai yiwuwa ana rabuwa da su wallahi. A nan aka haɗu da su, kuma in kai tsaya tsayin daka da yin abin da ya kamata, zaka rabu da su. Yauwa, kawai mai da hankali ne. Wani abun kai da kanka in ka sa naci, in an gaya ma yi wannan, yi wannan, yi wannan, yi wannan, da izinin Allah sai ka laluba, sai ka lalubi abin an tashi. Ni na san wanda suka warke daga ciwon iska gaba ɗaya, irin wanda suke tada shi ɗin ma, irin mai surutan nan, irin wanda za a zo su yi ta maganan nan. Yauwa, duk da ni bani goyon bayan a zo a ce wani aljani ana ta wani hira da shi, ana me ka fito, me ya shiga, kaza kaza. Saboda galibi hirarrakin nasu banda haɗa faɗa da gulma da munafunci babu abin da yake ciki. Eh, sai ce ai wance ce tayi kaza, wane ne yayi kaza, sai a duba wani wanda dama akwai ɗan rigima rigima ko wani ɗan zargi zargi, sai ya ƙara haɗa ku faɗa. Yawanci duk ƙarya ne. Yauwa, idan har taimako sai aljani ya ce wai zai taimaki mutum, me haɗin ɗan adam da aljani? Ka zo ka shiga jikina, kai an yi ka da wuta, ni an yi ni da iska, da ƙasa. Ta yaya za mu zo mu haɗu mu zauna a guri guda ba ɗaya bai cutar da ɗaya ba? So kana so na ka zo ka shiga jikina, ka shiga sabgogina, ka fita mana. So da haka kada a wani ɗaga sassauta ko a wani ɗaga ƙafa ko aljani ya ce shi musulmi ne, waye waye da shauransu. Kar ku ɗaga ƙafa, ku buga musu, ku buga Ayatul Kursi, ku buga hayaƙai Alaji, ko me za a ja a hayaƙin, ai kaina yana ciwo in ina yi, ai ina jin menene kamar raina zai ko me shine, ku buga masa. Yauwa, sai ya ƙone shi, sai an masa hauka hauka sannan sai ya bar mutum. Saboda haka wannan kawar da iska ne daga jiki. Shi ma na matsa saboda mata sun yawa suna takura batun iskan nan da shauransu. To in kai naci ne da su, jinnu suna da naci, suna da wahalar sha'ani, amma kai ma ka zama su, ka zama mai nacin, kai ma ka zama mai wahalar sha'anin, sai ka ga bayan su. Wani ko danne shi ɗin nan ake a bacci, to ya tashi kenan yana ta bubbuga abubuwa sai ya ji an daina. Kuma ko an zo za a danne shi zai farka. Dama ai sai kana bacci ne a danne ka. Ko an zo za a danne shi zai farka, shikenan ba za a danne shi ba. Wallahi ana kaiwa haka. Ko su dannau ɗin nan da ake faɗa sai sun daina raɓarka. Amma dai himma da rashin karaya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abinda zaka haɗa shine zaka samo man habbatus sauda. Habbatus sauda dai manta, to shi zaka samo. Idan ka samo sai ka zo karanta masa Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun, Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun. Banda ƙul ɗin ka cire ta. Yauwa, ka cire ƙul ɗin. Yauwa, Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun. Yauwa, shi za a yi ta karantawa. Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun. Kana yi kana tofa, duk ɗaya in kai sai ka tofa a cikin wato shi wannan man habbatul sauda ɗin. Kana tofawa a haka zaka tofa so 99, so 99. Eh, wannan aya tana nan cikin Suratu Yunus aya ta 59. A ciki ne za ka ga qul Allahu azina lakum am ala Allahi taftarun. To ka cire qul ɗin sai ka ce Allahu azina lakum am ala Allahi taftarun. To duk ma aljanin da yake maka ƙarya, haɗa shi da wannan ayar. Ai zuwa ne kaza kaza kaza, to gashi nan ka haɗa shi da wannan ayar 99 ka tofa. Sai ka ce bikaf haya ayyin sad kafaitana wa bihami ma'ayyin sin qaf hamaitana fa sayakfikahumullahu huwas samiul alim. Sai ka karanta wannan 21, 21, shi ma sai ka tofa, duk ɗaya ka tofa, duk ɗaya ka tofa. To shikenan, safe da yamma ka shafa jikinka gaba ɗaya, safe da yamma ka shafa jikinka, safe da yamma ka shafa jikinka da wannan man da kai wa wannan tofin. Za mu ji labari. Allah ya datar da mu. Assalam.